Sarauniya, ke ce zaɓin raina. Gasgata sanda nake miki har a zuci ba zan manta da ke ba.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Wadatar Zuci wanda yake mallaki ne ga Aisha. To yanzu ko za mu ci gaba. Ta faɗa tana wucewa kai tsaye dining area ɗin ta ajiye farantin kafin ta shiga jera abincin lokaci ɗaya tana faɗin, "Maza ku zo ku ci sai ku wuce, saboda na san idan na biye muku ba ci za ku yi ba, sai dai ku yi ta min hanya hanya, tunda dama can abincin ba wani damun ku yayi ba. Don haka idan na ƙyale ku ba cin za ku yi ba, zama za ku dinga yi da yunwa." Jin abin da ta ce ɗin ne yasa dukkansu suka yi yar dariya, kana suka wuce zuwa dining area ɗin kai tsaye. Bayan sun zazzauna ne Ummi ta yi serving ɗinsu, inda ta zuba musu farar shinkafa da miyar kaji zuku-zuku da ta yi. Sai haɗin coleslaw da pepper chicken da ta saka wa kowannensu a wani ɗan ƙaramin bowl ta tura musu gabansu. Kana ta ja kujera ita ma ta zauna tana faɗin, "Maza ku yi ku kammala ku tafi kafin rana ta ƙara kwalewa, ku je ku kwaso zafi ku dawo min gida a galabaici ku ce min kai na ciwo," ta faɗa tare da ɗaukar cinyar kaza ta kai bakinta ta soma ci. Ɗago kai Shatu ta yi ta kalle ta kafin ta ɗan turo baki a shagwaba tana faɗin, "Wai na Abi ne? Ni ban gan shi ba. Ko har ya fita ne?" Kai Umi ta gyaɗa mata ta ce ya fita tun ɗazu, saboda yau suna da ɗaurin auren yaron wani abokinsa Alhaji Sale Musawa da za a yi a Kundila. Shi yasa ya fita tun wuri saboda ya samu ya halarci ɗaurin auren a kan lokaci, amma ya ce ba zai jima ba, ana gama ɗaura auren zai dawo. Jinjina kai Shatu ta yi kana ta ce, "Allah ya sanya alkhairi ya dawo da shi lafiya." A hankali Ummi ta amsa da "Amin ya Allah." Kana daga can suka ci gaba da cin abincinsu. Zaga kuwa murmushi kawai take yi ta ci gaba da danna abincinta. Don ita ma ba ta taɓa wasa da cikinta, ko a ina ne zagewa take ta ci abincinta hankali kwance, babu abin da ya dame ta. Ganin yadda ta zage tana cin abinci ne yasa Shatu da Ummi haɗa idanu suka yi murmushi, yayin da ita kuwa Zara ko a jikinta bata san ma suna yi ba. Ai kuwa tura wa cikinta abincin kawai take yi tana korawa da sassanyen jus. Shatu kuwa ko da ta kammala cin abincin wanda ko rabi bata ci ba, tura plate ɗin ta yi ta matsar gefe, kana ta miƙe tsaye ta ɗauki wayarta da ke ajiye a kan dining kafin ta yagi tissue ta goge bakinta. Kana ta juya ta kalli Zara da ke riƙe da wani kofin glass a hannunta tana shan juice ta ce, "To ni dai na kammala, saura ke, ki yi ki ƙarasa mu tafi." Ta ƙarasa maganar tare da ficewa daga dining area ɗin gaba ɗaya ta koma falo. Kai kawai Zaga ta kaɗa mata ta dira kofin da ke hannunta da sauri ta miƙe tsaye ta yagi tissue ta goge bakinta da hannuwanta kafin ta suri jakarta ta wuce tana faɗin, "Ummi na mun tafi, sai mun dawo. Me kike so in taho miki da shi tsaraba?" Ta faɗa tana ƙarasa saukowa daga kan dining area ɗin. Ta nufi cikin falon inda Shatu ke tsaye tana jiranta. Ummi kuwa da ke tsaye a dining ɗin tana ƙoƙarin tattara kayan da suka kammala cin abincin da su ne ta ɗago ta kalle su tana sakin murmushi take faɗin, "A bana buƙatar komai 'yan mata na, ku je dai Allah ya dawo min da ku lafiya. Ni kam zan yi online shopping abuna, ba sai na fita ba." Da sauri Shatu ta ce, "No Umi, karki, dan Allah ki gaya mana abin da kike so kawai mu sayo miki," ta faɗa a matuƙar shagwabe. Tana kallonta ɗan taba baki Ummi ta yi kana ta ce, "Alright, shikenan, turaruka ne kawai nake so da abubuwan dai da ba a rasa ba." Dan murmushi Shatu ta yi tana ta ce, "To ashe ma duk buƙatar tamu ɗaya ce Ummina, ni ma turaruka fa nake so in siya, sai kayan bacci da nake son canza sababbi saboda nawa duk sun tsufa, ina buƙatar wasu," ta faɗa tare da juyawa ta kama hannun Zara tana faɗin, "Mu je a wuta ummin mu tafi son mu je mu da kan lokaci." Kallon su Ummi ta yi cikin kula kafin ta ce, "To a da lafiya, Allah ya tsare." Da amin suka amsa mata, kana cikin jin daɗi suka saka kai suka fice da falon. A can Kaduna kuwa ya Aziz ne tsaye a ƙofar gidansu, inda yake ƙoƙarin kulle ƙofar ɗakin da kwaɗo. A hankali ya juyo lokaci ɗaya na saka ɗan mukulli a jikin aljihun wandon shaddar da ke sanye a jikinsa. Ɗan kallon tsakar gidan nasa yayi kaɗan kafin ya sa ya fice daga gidan. Har ya kai bakin ƙofa wayarsa ta ɗauki ƙara, ya dakata ya zura hannunsa cikin aljihun da ke gaban rigarsa ya fito da ita. Ganin ummansa ce ya sa ya sauri ya zauna saman wani ɗan dutse da ke cikin ƙofar gidan nasu, ya jingina bayansa da bango, kana ya amsa kiran cikin girmamawa haɗe da tsantsar biyayya ya ce, "Assalamu alaikum umma na, barka da rana." Daga can ɓangaren Umma da ke zaune a tsakar gidanta tana gyara shinkafa, sai Iman da ke gefenta a zaune tana gyara kayan miya, ta saki murmushi cikin nuna jin daɗi ta ce, "Wa alaikumus salam ɗan gidan Umma. Ya aiki, ko har ka fita ne?" A hankali ya saki murmushi shi ma. Kana ya ce, "A'a, ban fita ba Umma, sai yanzu dai nake ƙoƙarin shirin fitan kenan.
Lafiya dai ko? Ya ƙarata maganar tare da ɗan saurarawa. Numfashi ta sauƙi a hankali ta ce, dama na kira ka ne in ji, ka san yau ake bikin Fahad abokin kaɗan gidan Alhaji Salam Musawa, amma shi ne ko kaɗan baka taɓa gaya min ba. Da sauri ya zaro idanuwansa waje cike da mamaki kafin ya ce, wani Fahad ɗin Umma? Ba dai Fahad nawa da na sani ba, ɗan gidan Alhaji Sale abokin Abba na ba. Cikin sanyi ta ce, shi ɗin da ya Fahad na Kano Abdulaziz shi nake nufi, yau ake ɗaura masa aure. Cike da tsantsar mamaki ya ce, amma shi ne bai gaya mun ba Umma, kuma fa ko jiya sai da ya kira ni da yamma muka yi waya da shi sosai, yake tambaya ta yaushe zan shigo, na ce masa sai ƙarshen watan nan. Umma ta ce, to ka daina mamaki, ni ma yanzu Hajiya Zabba'u ta kira ni take tambaya ta ya bata ganna a gidan biki ba. Shine nake tambayar ta bikin wa, ta ce min na Fahad. Na ce ai ban sani ba. Ta ce ai ko yau ne ɗaurin aurensa, amma ɗaurawa kawai za a yi yau ɗin, taron bikin kuma sai nan da sati ɗaya za a yi shi. Shine na ce bari in kira ka in ji ko ka sani baka gaya min ba. Ai da na je wallahi, ko dan saboda Hajiya Firdausi mutuniyar kirki, matar akwai ta da mutunci da son mutane, ga ta da fara'a. Duk lokacin da abin nan ya samu mahaifinka bata taba gajiyawa da yi mana abin arziki ba, ita kenan kullum akan hanyar kawo mana abin alkhairi. Ita da mijinta suna da karamci sosai, wallahi inda da hali da ka halarci bikin nan, idan aka gama komai sai ka dawo. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, insha Allah kuwa Ummi zan je, za a san yadda za a yi, amma yau. Saurin katse shi ta yi da fada, amma da so samu ne yayan Iman da ke da ka tafi tun yau din kawai, sai dai su ganka kwatsam. Dan jim kaɗai kafin ya ce, amma Umma kin san ɗaurin auren safe Kano suke yi. Na san yanzu an riga da an gama ɗaura auren. Kawai dai da na bari zuwa nan da sati ɗayan sai in tafi a yi bikin da ni a gama sannan dawo. Dan gyara zama Umma ta yi daga can ɓangaren tana cewa, ni dai inda hali ka tafi yau ɗin kawai don Allah. Ta faɗa kai tsaye cikin bada umarni. Idonsa ya lumshe da ya fahimci cewar umarni ne kai tsaye mahaifiyar tasa take bashi. Don haka cikin sanyi ya ce, insha Allahu duk yadda kika ce haka za a yi Umma. Ina nan zan biyo idan na shirya, zan zo mai sallama kafin wuce. Cikin jin daɗi ta ce, to shikenan, ina jiran ka sai ka ƙaraso, amma ka yi sauri ka shirya kar yamma ta yi, ka san yanayin hanyar sai a hankali. Ka gaida Faɗuwa, Allah ya muku albarka ya sa a gama lafiya. Amin amin Umma na, amin Allah, ya faɗa cike da jin daɗi, kana daga haka suka yi sallama da ita ya kashe. Ya jima a tsaye shiru yana tunani kafin ya juya da sauri ya buɗe ƙofar ya koma cikin ɗakin. Kasancewar dama bai wani daɗe da yin wanka ba ya sa ya tuɓe kayan jikinsa a gurguje. Ya buɗe jakarsa ya zaro wata shaddarsa mai kyau kalar sky blue wacce ba ta wani sha jiki sosai ba, ya hau shiryawa cikin sauri. Sosai shaddar ta yi masa bala'in kyau ta haska fatarsa. Yana gamawa ya ɗebi ƙananan kayansa kala biyu da jallabiya guda ɗaya, ya haɗa da abubuwan da ya san zai buƙata ya saka a wata ƙaramar jaka irin ta matafiya, ya sagala a gefen kafaɗarsa. Kana ya ɗauki wandon kayan da ya cire, ya kwashe kuɗaɗen da ke ciki wanda ba su wuce 4,500 ba, ya zuba a cikin aljihunsa, sannan ya ɗauki makullin napep ɗinsa ya fice daga ɗakin. Kulle ƙofar ɗakin ya soma yi kafin ya sa kai ya fice daga gidan. Gaba ɗaya ya ja ƙofar ya kulle ta can waje, kana ya nufi kekensa inda ya yi fakin daga can gefe guda ya shiga ya ja. Gidan bulan da yake ajiyewa direct da ya nufa ya je ya ajiye keken a can haɗe da basu ɗan makullin. Kana daga nan ya fito da sauri ya tari mashin ya hau. Bayan ya gaya masa inda zai kai shi, suka wuce. Ko da mai mashin ɗin ya sauka a ƙofar gidan Umma bai wani daɗe sosai ba, don ko zama bai yi ba da ya shiga suna ƙara gaisawa kawai ya yi mata sallama ya fito ya sake taron mashin ya hau kai tsaye ya nufi tasha. Yana isa can ma bai wani jima sosai ba ya hau motar Kano suka kama hanya. Karfe 4 daidai, Umma ce zaune saman ɗaya daga cikin lintsima-lintsiman kujerun da suka zagaye katafaren falon. Rike take da remote control a hannunta tana canza tasha, tashar Sunna TV ta kamo inda ta ga an sako wa'azin mutuminta Malam Aminu Daurawa wanda yake bada fatawa akan haƙuri da juriya akan zamantakewar aure. Kasancewa tana da tsananin son wa'azin sa yasa ga baki ɗaya ta nutsu ta mai da hankalinta kacokan kan talabijin ɗin. Ta ƙara gyara zama lokaci ɗaya ta ƙaro bolum tana saurare. Buɗe ƙofar falon da aka yi ne ya sa ta ɗan juyo a hankali ta ga Zara ce ta gyara zama da sauri ta kalle ta.
Ƙaramin murmushi ta saki kafin ta ce, "Welcome my princess, an dawo?" Ta faɗa tare da ajiyar remote ɗin hannunta, ta buɗe mata hannuwanta alamar ta zo gare ta. Dan kwaɓe fuska Zaran ta yi, kana ta fara takowa a hankali ta ƙara so gabanta, ta zo ta dire shopping bags ɗin da ke hannunta kafin ta faɗa saman kujera lokaci ɗaya tana faɗin, "Wash Allah na Ummi, na gaji sosai wallahi." Cikin sauri Shatu da ke shigowa cikin falon, ita ma hannunta riƙe da wasu shopping bags ɗin, ta ce, "Aikin uban me kika yi da har zaki ce kin gaji? Ummi, ki ji min wannan raguwar yarinyar faɗan Allah dan Annabi." Ta ƙarashe maganar lokaci ɗaya tana dire jakunkunan a gabanta kafin ta ɗago tana cewa, "Sannu da gida Ummi na," ta faɗa tare da zama a kusa da Zaran da ta wani dafiye kai tana yamutsa fuska. Watsa mata harara shi ta yi kafin ta saki tsaki ta miƙe tana hararar Zaran take faɗin, "Mutum sai shege rakin tsiya. Abu ba abu ba dukkin bikin damu mutane da yan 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 yan, wai ke dole kin gaji, sai ka ce wacce ta ɗauko su hard store ɗin gabaki ɗaya a kanta." Umi da ke kallon su tana dariya ta ce, "A'a fa 'yan mata na, ya kamata ki tausaya mata tsakani da Allah. Tun faɗazun kuka fita, kusan awa ku 3 kenan, ga zafin gari ga na rana, ta yaya za a ce mutum ba zai jiga ta ba don Allah?" Ta faɗa fuskar ta ɗauke da murmushi tana hararar Shatu. An taɓa baki Shatu ta yi ta harari Zaran, kana ta ɗauki handbag ɗinta da ta ajiye tana faɗin, "Ummi, ni dai bari in je in yi sallar la'asar. Lokaci har ya wuce, muna gari siyan kaya," ta faɗa tana wuciya da sauri ta haura sama zuwa ɗakinsu. Miƙewa ita mazarin ta yi lokaci ɗaya tana faɗi, "Ni ma barin je in yi sallah Ummi. Idan na ɗan watsa ruwa zan sauko." Ta faɗa tana ɗan yatsa na fuskata alamar gajiya. Kada mata kai Ummi ta yi tana faɗin, "Okay, a sauko lafiya, amma ki gaya wa Shatu na ce idan ta yi sallah maza ta sauko falo, kar ta sake ta kwanta, dan na san halinta, ba takamaiman lokacin bacci gare ta ba. Kowane lokaci ta yi ra'ayi kwanciyar ta kawai take yi." Ta ƙarasa maganar tare da ɗaukar remote ɗinta tana ƙaro bolin. Gyaɗa kai Zara ta yi, kana ta ɗauki wayar ita ma ta yi gaba. Cikin nutsuwa ta fara hawa matattakalar benen, tana hawa a hankali a hankali har ta haura saman ta nufi ɗakinsu. Karfe 4 daidai na yamma direban da ya ɗauko su Yaya Aziz tun daga Kaduna ya shigo garin Kanon Dabo, wanda kuma bai dare su a ko'ina ba sai a Na'ibawa 'yan lemo. A hankali ya buɗe murfin motar ya fito riƙe da jakarsa a hannu. Kafin cikin nutsuwa ya limshe kyawawan idanuwansa masu matuƙar kyau da ɗaukar hankali, kana hankali ya sauke numfashi yana sake shakar iskar garinsa mai cike da ɗimbin tarihi a rayuwarsa. A hankali yake jin wani irin mugun farin ciki yana ratsa ruhi da gangar jikinsa, wanda ya sa yake jin kansa cikin wani irin yanayi mai masifar daɗi. Yayin da ya nutsuwar zuciyarsa ta dinga tariyo masa wasu abubuwa da dama waɗanda suka shuɗe a lokacin da mahaifinsa yake raye. Cikin sanyin jiki ya sa hannu ya share ya ƙwallon da take shirin zubo masa, ya girgiza kansa a hankali kafin a fili ya furta, "Allah ya gafarta maka abbana, ya sa kana kyakkyawan matsayi a cikin aljanna Firdausu maɗaukakiya," ya faɗa yana rataye jakarsa a gefen kafaɗarsa. Juyawa ya cikin takunsa mai cike da zallan nutsuwa ya fara kutsawa cikin mutanen da ke kai kawo a ciki gari suna ta hada-hada, har ya isa inda masu adaidaita sahu suka faka a gefen titi. Ya tsallaka ya tare wani ya shiga ya faɗa masa unguwar da zai kai shi, ya ja suka kama hanya. Ko da suka karasa cikin unguwar ta Maidile, gaban wani katafaren keraren gida mai ɗauke da tangameman gate kalar ruwan madara ya nuna wa mai adaidaita sahun ya ce a tsaya a nan. Fitowa ya daga cikin adaidaita sahun ya biya shi kuɗinsa kafin ya juya a hankali cikin nutsuwa ya tunkari gate ɗin gidan lokaci ɗaya yana gyara zaman jakarsa da ke rataye a gefen kafaɗarsa. Ƙarasawa ya bakin gate ɗin ya tsaya daidai inda ƙaramar ƙofar gate ɗin take. Kai tsaye saka hannu ba tare da tunanin komai ba ya fara ƙwanƙwasa ƙofar. A hankali yana waigawa bayansa lokaci bayan lokaci yana kallon cikin unguwar da ke nan tsit, babu motsin mutane ko kaɗan sai 'yan ɗaiɗaikun motoci da ke giftawa jefi-jefi suna wucewa zuwa gidajensu. Daidai lokacin kuma aka wangale tangame gate ɗin, wata mota ƙera Benza baka wulik ta silalo a hankali ta fito daga farfajiyar gidan, wani irin wawan birki mai motar ya taka a gabansa. Ɗago kansa ya yi a hankali yana kallon motar, da sauri wanda ke cikin motar ya buɗe ya fito. Wani kyakkyawan saurayi ne irin black beauty ɗin nan wanda akalla shekarunsa za su iya zuwa ɗaya da na Abdulaziz ɗin. Sanye yake da wata tsadaddiyar shadda gizna fara sol mai masifar kyau da yarari, sai ɗaukar ido take tare da zuba wani irin sheƙi na musamman. Kai da ganin yanayin shigar da ya yi tun daga sama har ƙasa da yadda fuskarsa ke ɗauke da murmushi take kuma fitar da wani annuri Farin ciki na musamman, za ka fahimci cewar shi ango ne. Cikin sassarfa ya iso gaban Aziz ɗin, wanda tun da ya yi masa kallo ɗaya ya wani ɗauke kai gefe ya sha mur kamar bai gan shi ba. Fuskarsa ɗauke da matsanancin mamaki ya zaro idanu waje yana faɗin, "La Abdulaziz Nasir Arabi," ya faɗa cike da tsananin farin ciki da kuma mamakin ganinsa a daidai wannan lokacin. Yana kallon sa, "Wai dan Allah da gaske kai ne Arabi?" ya faɗa cike da alajabi yana ƙoƙarin kamo hannunsa. Saurin janye hannunsa ya Aziz ya yi tare da watsa masa wani mugun kallo. Cikin ɓacin rai ya ɗauke kai yana cewa, "A'a, ba ni ba ne, mai kama da ni ne." Bai ba shi damar magana ba ya ci gaba da faɗin, "Wallahi ka bani matuƙar mamaki Fahad, wai a ce duk yanda muke da kai yau aurenka amma ko da wasa baka taɓa faɗa mun ba, kuma kusan kullum sai mun yi waya da kai, amma saboda bani da komai yanzu bani da abin da zan iya baka a matsayin gudunmawata, kuma ni ba kowa ba ne a gare ka, ban kuma mallaki komai ba, shi yasa ka ki sanar da ni aurenka saboda ban cancanci zuwa bikinka ba, ko kuma kar in zo in zubar maka da kima da mutuncinka a idanun abokanayenka, shi yasa ka ki sanar da ni. Na gode ƙwarai saboda ban tara komai ba ko?" Ya karasa maganar cikin kuna rai da tsananin zafin abin da Fahad ɗin ya yi masa na kin gaya masa aurensa. Wanda shi a lokacin nashi auren da Faɗuwa ya tashi sai da ya kira shi ya faɗa masa, kuma ya je har garin Kaduna aka yi komai da shi kuma ya bashi abin arziki sannan ya dawo. Amma saboda shi ba komai ba ne yanzu, ba su da wani mai tallafa musu sai mahaifinsa, shi yasa zai yi masa haka. Shi kuwa Fahad gabaki ɗaya ji ya gwiwarsa ta yi bala'in sanyi, ko ba komai bai kamata yi wa Abdulaziz haka ba. Duba da irin zaman amana da mutuncin da iyayensa suka yi da irin shakuwar da ke tsakaninsa da shi kansa Abdulaziz ɗin, wanda a duk faɗin garin Kano da cikarta ba shi da wani amini ko shaƙiƙi da ya kai matsayin Abdulaziz ɗin a gurinsa. Haka kuma shi ma Abdulaziz ɗin a nasa ɓangaren bai da wani amini da ya kai masa Fahad ɗin duk faɗin Kano da kewayenta. Har ga Allah shi da kansa ya sani bai kyauta masa ba, kuma bai yi hakan don wata manufa ba ne a ransa, kawai ya yi ne domin kar ya takura masa, saboda ya san halinsa, shi mutum ne mai bala'in kawaici da takura kai don kawai ya ga ya faranta wanda yake tare da shi, shi yasa ya bar shi bai gaya masa ba. Amma ko kaɗan bai san abin zai ɓata masa rai har haka ba. "Kai ni gurin mami in yi mata Allah ya sanya alheri in kama hanya kafin dare ya mu." Magana Abdulaziz ta katsewa Fahad ɗin tunanin da yake yi, da sauri ya ɗago kai ya kalle shi kafin cikin sanyin jiki ya ce, "Dan girma Allah abokina ka fahimce ni, wallahi ban yi hakan da wata niyya ba, amma idan kana ganin hakan." Ɗaga masa hannu Abdulaziz da sauri yana faɗin, "Ni dai ba saboda kai na zo ba, idan kuma gidan ma ba za ka bari in shiga ba, to sai in koma inda na fito," ya faɗa kai tsaye yana dubansa. Saurin kallonsa Fahad ɗin ya yi kafin ya juya lokaci ɗaya yana faɗin, "Ai ban isa ba abokina, kai ma gidanku ne, amma please ni dai ina ƙara roƙonka ka yafe min don girman Allah, ba dan ni ba," ya faɗa yana riƙe hannunsa. Lokaci ɗaya suka fara tafiya. Banza da shi yaya Aziz ɗin ya yi ya ɗauke kai gefe. Ganin haka ya sa Fahad ɗin sake dubansa, fuskarsa cike da damuwa ya ce, "Please mana abokina." Wani banzan kallo ya Aziz ya sake ɗago kai ya watsa masa. Kana ya juya cikin sauri ya isa bakin gate gidan ya tura ƙaramar ƙofar. Kai tsaye shige ciki da hanzari, shi ma Fahad ɗin ya bi bayansa ba tare da ya sake bi ta kan motarsa da ya faka a gurin ba, ballantana har ya kula da cewar abokanayensa da suka fito tare suna ciki. Ya bi shi suka shiga gidan a tare yana ƙara yi masa magiyar ya tsaya ya saurare shi. Amma ko gowa Abdulaziz bai yi ba, sai ma sauri da ya ƙara ya nufi ƙofar da za ta sada shi da babban falon gidan. Masu sauraro, bar mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
Kai ne zaɓin raina, na gasgata sanda nake maka har a zuci ba zan.